Bismillahirrahmanirrahim. Allah ne shaida. Babi na biyu. Shi bai gane wannan bahaguwar maganar ba. Wai tana da ciki na wata 6 amma a jikin wani. Ka ji fa wani sabon salon hauka kuma. Shirun da ta ji ya yi ya sa ta ce, wallahi mijina da gaske nake. Ka shirya ka kusa zama uba. Jiya ta ƙara rikita masa ƙwaƙwalwa ya ce, ke Tauhida kar fa ki bari son haihuwa ya haukata ki. Ya kike min wani zance haka? Dariya ta ta ce, shi kenan sai ka dawo zan maka bayani duk yadda lamarin yake. Kuma ka shirya idan ka dawo zan maka aure Allah kuwa. Oh, ya faɗa yana dafa kansa ya ce, kar ki rikita min ƙwaƙwalwa da shirmanki na yau kin ji, ki kwanta sai da safe. Ki kula da kanki, ina son ki, ya faɗi tare da manno mata wani dogon kiss ya kashe wayarsa. Dariya abin ya bata ta tashi ta shige bathroom ta ɗauro alwala ta tada nafila. Shi kuwa Tauhid yana kashe wayar tsuki ya yi tare da faɗin zai nemi dama a gurin aikin su bar shi ya je Najeriya ya kai Tauhida a duba masa ƙwaƙwalwarta, da haka ya yi baccinsa. Tauhida kuwa bayan ta yi nafila Alƙur'ani ta ɗauko ta ci gaba da karantawa. Kallon agogo ta yi ta ga har 1:30 na dare ta yi. Don haka ta rufe tare da yin dogayen addu'o'i ta ja gefen Taslima da ke kan gado kwance, don yanzu ɗaki ɗaya suke kwana. Shafa cikin ta yi ta ji sai motsi yake yi. Murmushi ta yi tare da mannawa cikin kiss ta kwanta bacci ya ɗauke ta. Kiran sallar asubahi ne ya tayar da Taslima bayan ta yi sallah har ta gama ta juya ta ga yacce ta bar Tauhida a haka ta same ta. Murmushi ta yi ta ce, wai, yau wace rana antina da lattin sallah? Ai kuwa bari in miki wayo yau ni zan haɗa mana breakfast, don haka ta nufi kicin. Wajen ƙarfe 8 ta gama ta nufo ɗakin again ba ta tashi ba. Don haka ta nufo ta tana antina, antina ki tashi ki yi sallah. Shirun da ta ji ya sa ta taɓa ta ta ce anti, anti. Ji ta babu alamar numfashi, a rikice ta ɗaga hannuwanta ta saki ta ga ya faɗi yaraf. Kallonta ta ta ga idanuwanta ya kalli sama kuma fari ne kawai da wata ƙara ta saki da gudu ta nufi waje. A gadin inda mai gadi da direba suke sai ganinta suka yi da gudu ga ƙaton ciki. Da mamaki suke kallonta ciki kuma. Ƙarasowa ta yi tana faɗin ku taimake ni antina. Tana ta nuna cikin gidan binta suka yi har ɗakin Baba mai gadi ne ya duba. Tare da dogon sallallami ya ce Hajiya ta rasu. Wani ihu Taslima ta saki tare da sulalewa ƙasa a some. Wannan ya yi daidai da shigowar dakta da ke duba ta. Sai wajen 12 ta farfaɗo inda ta ganta a gidan su Tauhida wato gidan iyayen Tauhid. Juyawa ta yi gefenta ta ga gawar Tauhida da sauri ta nufi gurin aka janye ta. Tana ji tana gani aka fita da gawar Tauhida domin kai ta masaukinta na gaskiya. Wani kuka ta saki tana faɗin anti kar ki tafi ki bar ni anti za ki bar ni cikin matsalar rayuwa. Ke ce shaidata sannan kuma Allah ne shaida ki dawo anti. A haka aka mayar da Taslima wani ɗaki daban ta ci gaba da surutunta. Tana kuka haka ta wuni a ɗakin har dare. Salloli kawai take yi ko abinci ba ta ci yacce ta ga dare haka ta ga safe. A haka ta yi rayuwa har kwana 3. Aka yi addu'ar sadakar uku. Ummi ce mahaifiyar su Tauhid ta shigo fuskar nan a murtuke. Ke ta faɗa cikin tsawa. A firgice Taslima ta juyo ta dube ta jikinta na rawa. Dubanta ta yi ta ce, ke kuma a gidan uban wa kika samo wannan ƙaton cikin? Hawaye suka zubo mata ta ce, wallahi Hajiya na rantse da Allah ba cikina ba ne, cikin Anti Tauhida ne, wallahi Allah ne shaida. Ita ma kuma shaida ce, ban taɓa zina ba, wallahi tallahi cikinta ne. Wani wawan mari ta tsinka mata wanda ya saka Taslima ganin wasu taurari na yawo. Kun ji wani sabon samfurin sarrafa iskanci kuma, don ubanki ne za ki yi wa zancen mahaukata? A to ko mahaukaci wannan maganganun ba za su yi tasiri a zuciyarsa ba bare ni. Ko da yake ba hurumina ba ne ba ma yi miki wannan tambayar. Maza-maza ki haɗa kayanki nan da awa 1 ki bar min gida, dama ai kwaɗayi ne yake kawo ku birnin aiki in ban da haka. Da kuma karuwanci. Ai duk laifin Tauhida ne, ta wani jawo ki a jiki. Ta ɗauke ki kamar wata ƙanwarta, to don haka maza ki bar gidan nan kin tsare ni da idanu kamar mayya munafuka. Fu ta fita ɗakin ni kuwa tsoro ya kama ni, don haka da sauri na fito ina waiwaye har na fita gidan. Sautin kukana har ya daina fita, sai hawaye da ke bin fuskata. Napep na tsayar na faɗa masa inda zai kai ni. Kai tsaye gidan antina na nufa na iske mai gadi shi ne ya buɗe man na shiga. Kayana na tattara tsaf.
Da kuɗin albashina wanda dama ba na siyan komai tarawa nake yi. Hotunan da muka yi da antina na ɗauko da wanda ita kaɗai ta yi na fito na ce wa mai napep ɗin kai ni tasha inda zan hau motar Jigawa. To ya ce, don haka suka nufi tasha inda ta hau motar Jigawa. Tana ta tunanin halin da ummanta za ta shiga idan ta ganta da wannan ciki. Tafiya suka yi doguwa kafin isar su Jigawa, motar ƙauyensu wato Roni ta hau tun a motar ta fara kuka. Gab da magariba ta isa ƙauyen, duk wanda ta haɗu da shi sai ya bi ta da ido. Jiki a mace ta shiga gida da sallama, Inna ce a bakin rijiya tana jan ruwa. Kallon Taslima ta yi a banzance, sai a lokacin ta kalli cikin da ke jikinta. Wurgi ta yi da gugar ta yi wata shewa sannan ta ci gaba da rangaɗa guda ba ƙaƙƙaftawa kai ka ce wani abin ne ya faru. Kankace mai mutane sun fara leƙowa domin a tunaninsu haihuwa ce aka yi tunda al'adar garin ce in sun haihu. Wasu har ta katanga leƙowa suke su ga mene ne. A hayye nanaye, ai mu dai mun san rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Ai cewa ake sharri muke yi an tafi aiki birni, mu kuwa mun san yawon dande aka tafi a birni. To ai fa ga aikatau nan an dawo da shi, ai lalle an kuwa yo aiki, wallahi babban aiki ma kuwa, jama'ar gari ku zo ku gani. Umma da ke ɗaki ta jiyo kwakwazon Inna hakan ya sa ta ta fito ta ga me ke faruwa. Ai wani jiri ta ji na niyyar ɗibar ta, domin abin da ta gani gani take yi kamar a mafarki. Taslima ce da wani ƙaton ciki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta dinga maimaitawa kenan cikin tashin hankali. Baba da ke bayi ya yi saurin fitowa shi ma ido ya bi ta da shi. Inna ta ci gaba da cewa, Malam ga shi nan kana gani an kawo mana cikin shege a gidan nan, ni kam wallahi ba zan zauna da ɗan zina a gida ɗaya ba, dole in bar musu gidan. Da sauri ya ce, ki je ina, ai su ne da barin gida ba ke ba, dama me suke mana a gidan nan, ai ke ce matata. Ita kuma wannan, ya nuna Umma. Kin san matar ƙanina ce, shi kuma ya bi duniya ya bar ta da lalata 'yarsu, kuma kin ga abin da ta kwaso, don haka dole ne su ma su shiga duniya. Don haka tabbas na ba ku ƙanƙanin lokaci kafin in je masallaci in dawo ku tabbatar kun bar gidan nan. Ɗaki Umma na ta shige saboda tashin hankali, kukan ma ta kasa sai na zuci da take yi. Haɗa kayanta ta shiga yi ni ko ina gefe ina ta rusa kuka. Ko kallon inda nake ba ta yi ba. Tabbas da Baba mijin Inna da mahaifina ubansu ɗaya kowa da uwarsa, iyayensu duk sun rasu. Hakan ya sa suke zaune gidan gadonsu. Baba da Inna sun tsani mahaifina da ummata ba sa ƙaunar su ko kaɗan har aka haife ni ni ma abin ya shafe ni. Su kuwa ba su taɓa haihuwa ba. Rana ɗaya aka nemi mahaifina aka rasa, Ummana ta shiga tashin hankali matuƙa. Tun tana saka ran ganin shi har ta fidda rai. Fiye da shekara 10 kenan an so ta yi aure ta ƙi, ta ce za ta ci gaba da jiran mijinta har abada. Tunda ta san yana son ta kuma bai sake ta ba. Ita ta raine ni ci da sha sutura ta kuma saka ni makarantar boko da Arabi. Da na fara girma ne Baba ya so ya aurar da ni ta ƙi yarda shi ne fa suka ba wa wata mata ni ta kai ni aiki birni. Su kuma a ba su kuɗin. Ummana ta yi baƙin ciki da kuka sosai, daga baya ta ci gaba da min addu'a da nasiha. To shi ne fa Allah ya sa aka kai ni gidan Anty Tauhida wacce ta min gata. Ta kuma mayar da ni makaranta har na gama har zuwa yanzu da abin nan ya faru. Tsaf Umma ta haɗa kayanta ta yo waje na biyo ta baya. Har muka fita gidan ai fitar mu ke da wuya mutanen gari suka fara yi mana ruwan duwatsu ana ta jifar mu. Yara na ihu suna ta yi cikin shege. Ai tuni muka ƙara sauri su kuwa suna bin mu har bakin gari. Wani uban dutse da aka jefo ai sai ga idanuwana, wani dum na ji ɗum. Na ga duhu ya ziyarci idanuwana, wani zugi da raɗaɗi nake ji har tsakar kaina. Da ƙarfi na ce, wayyo Allahna, Umma, Umma kina ina, Umma ba na gani. Allah sarki, ɗa da mahaifi sai Allah. Cikin takaici ta juyo Umman tana kallon ta. Wanda ya daidai da lokacin da aka yi wa Ummar jifa a kunne, wani dum ta ji kunnuwan nata tana kallon bakin Taslima na magana. Amma ba ta jin me take cewa. Ita kuwa kuka ta sake saki ta ce, wayyo Allahna Umma na, na makance. Umma idona a buɗe yake Umma amma ba na ganin ki, Umma duhu nake gani, Umma ba na gani ki taimake ni. Matsowa ta yi Umman domin har ga Allah ba ta jin abin da Taslimar ke faɗi.
Kama hannunta ta yi tare da faɗin, Taslima, ina ganin bakinki na magana, amma kwata-kwata ba na jin me kike faɗi. Ba na jin komai a kunnuwana, sun jefe ni a kunne, idan kina ji na ki zo mu tafi, kar su sake yi mana lahani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma na ba kya ji na sai dai kina iya magana, na shiga uku, sun kashe miki kunne kenan, sun mayar da ke kurma. Ni kuma sun kashe man ido, sun mayar da ni makauniya, wayyo Allah na. Shirin da ta ji Umma ta yi ya ƙara tabbatar mata da ba ta jin ta. Wayyo Allah na, na shiga uku na, ya Allah kai ne shaida. Umma ta ci gaba da jan hannun Taslima, ita kuwa kuka kawai take rusawa. Da ƙyar suka bar ƙauyen Roni suka hau motar Jigawa. Wajen ƙarfe 9 suka shiga tasha, babu kowa sai masu gadi. Wata rumfa da ke can gefe Umma ta ja ta suka tafi, randar ruwan da ta gani a gefe ta buɗe tare da ɗebo musu suka yi alwala. Sallar magariba da isha'i suka yi, suka ci gaba da zama a gurin, kowanne da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. A haka suka ga safiya. Umma ta ce, yanzu ya za mu yi, ga shi ba mu da kowa, ina za mu je? Sanin da ta yi Umma ba ta jin duk abin da za ta faɗa hakan ya sa ta jawo hannun Umma suka nufi inda ta ji wani kwandasta na ta faɗin Abuja, Abuja. Yana ganin su ya ce, Hajiya Abuja za ku je? I can za mu. To ku shiga yanzu motar za ta tashi, ku shiga mu je. Babu ɓata lokaci motar ta cika suka wuce. Sai a yanzu take ganin kamar ta yi kuskuren cewa su je Abuja. To wa ma suke da shi a Abujan? Doguwar tafiya suka yi sannan suka isa garin Abuja, inda kowa ya sauka dole su ma suka sauka. Umma ce ta ce, Taslima, ga gurin siyar da abinci can bari na siyo mana. A'a Umma, mu je tare. To ta ce tare da kama hannun Taslimar da zummar su tsallaka titi. Hon ake danna musu da ƙarfi, wanda ya gigita Taslima ta fara ƙoƙarin jawo hannun Ummar. Ita kuwa Umman ina ba ta jin komai. Ita kuwa da take jin hon ɗin ga shi ba ta gani, ba su yi aune ba motar ta yi gaba da su. Da sauri matashiyar yarinyar ta fito wacce ba za ta wuce shekara 16 ba a ruɗe ta nemi taimakon mutane aka saka mata su a mota. Medical Hospital ta nufa da su aka karɓe su emergency aka shiga da su. Duk wani abu da ya kamata a yi, ta biya aka yi kiran mamanta ta gaya mata. Yana shigowa wayanta da sauri ta ɗaga tare da faɗin mamana akwai matsala na kaɗa wasu mutane ina hanyar dawowa gida. Yanzu haka ina Medical Hospital. Ayya ga ni nan zuwa, ki jira ni. To sai kin zo. A lokacin da Mamma ta zo ya yi daidai da fitowar dakta don haka ofis suka bi sa. Bayan ya zauna yake musu bayani kar ku damu jikin nasu da sauƙi. Ita yarinyar ne sai zuwa gobe za ta farfaɗo, amma dattijiyar kuma kanta ne ya ɗan bugu. Amma mun mata ɗinki ita ma kowane lokaci za ta iya farkawa, ku je gida kawai. Hajiya zan saka nurses su kula da su. A'a dakta, ya kamata Mamma ki je gida ke ni zan zauna na kwana da su insha Allah tun da dama gobe weekend ne, kin ga ba zan je makaranta ba. Don haka ki je Mamma. Ba musu ta ce to, don haka ta wuce bayan ta koma gida ne ta saka direba ya kawo musu abinci da ruwan zafi. Idonta biyu ko kaɗan babu alamar bacci a idonta. Umma ce ta fara farkawa da salati, da sauri ta matso kusa da Umman tana mata sannu. Cikin mamaki Umma take kallon ta domin jin tana jin abin da take cewa, ita kuwa sannu ta ci gaba da yi wa Ummar tare da cewa, ni ce na kaɗe ku da mota, suna na Yusra, don Allah ku gafarce ni tsautsayi ne. Ita kuwa Umma farin ciki ne take da hamdala domin jin ta ya dawo, tana jin komai. Ɗaga ma Yusra kai ta yi. Tea ta haɗa wa Umma mai kauri ta tayar da ita tana ba ta cikin kulawa tsaf. Umma ta shanye tea ɗin, don haka filet Yusra ta ɗauka tare da zuba mata farfesun kaza da dankali. Shi ma ta ci sosai, sannan ta ba ta ruwa ta sha. A haka suka kwana Taslima kuwa sai safe ta farka. Yusra ce ta kira dakta bayan ya duba ta ya ce ba wata matsala kuma babu abin da ya samu yaran da suke cikinta. Lalube ta fara yi tana kiran Umma. Da mamaki suke kallon ta, likitan ya ce ba ta gani ne? I Umma ta ce cikin kuka. Da makantar aka haife ta ya tambaya. A'a yau kwana 2 kenan da makancewarta jifarta aka yi a ido. Yusra ta kalli likitan ta ce, Dakta akwai wani abu da za a yi yanzu? Ɗaga kafaɗa ya ce, me kike so a yi? Ina so ne a taimake ta. Ok, ya faɗi.
Kamar nawa kake ganin za su isa a yi mata aiki? Ito, tunda da wuri kuke so a yi mata za ki iya biyan 350,000. To masu saurare, bari mu dakata.